Wanda ya yi yaƙi ƙarƙashin tuta ta ƙabilanci ko ƙasa ko wani abu don kare wata jama'a kaɗai, manzon Allah ya ce idan an kashe shi mutuwar jahiliya.
To fa, babban magana, Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan, babban malamin nan na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ya yi zazzafan martani ga sojojin da suke fita yaƙi ba da nufin daga tuta addini ba, a inda ya kawo a cikin jawabansa inda yake cewa dukkan wanda ya ji aka kashe shi a wannan guri, ko shakka babu ya yi mutuwar jahiliya. Malam ya karanto hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kafa hujja da ita kan cewa duk wanda ya je yaƙi ba don ɗaukar kalmar Allah ba sai don nasara ga wasu, to ko shakka babu ya yi mutuwa mutuwar jahiliya. Wannan fatawa ta malam ta ɗau ta karaɗe media kuma ta ɗau zafi, bisa yadda ake ganin ana faman shirye-shirye za a je a afkawa ƙasar Nijar da yaƙi bayan juyin mulki da aka yi wa shugaban ƙasar farar hula, shine Muhammadu Bazoum. A yanzu shugaban sojojin Najeriya yana ci gaba da shelanta yaƙi tsakaninsa da ƙasar Nijar, wanda umarnin da aka bashi ta ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammad Bola Tinubu, wanda ƙarƙashin jagorancin shugabannin wato ainihin ECOWAS. Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan ya yi wannan jawabi ne a cikin karatunsa, a inda ya gargaɗi dukkan wanda zai fita yaƙi ba da zammar kare addini ko kuma kare al'ummar musulmi. Hakika duk wanda ya haka ya yi mutuwar jahiliya, kamar yadda za ku ji a bakin malam ɗin tare da hujjoji da fitawa da ya bayar game da wannan mas'ala. Za mu ji jawabi daga bakin nasa, sannan mu kuma biyo da wato ainihin ƙarin jawabai daga wasu sassosi na abin da ke ci gaba da faruwa tsakanin Nijar da Najeriya da ƙungiyar ECOWAS.
Wanda ya yaƙi ƙarƙashin tuta ta ƙabilanci ko ƙasa ko wani abu don kare wata jama'a kaɗai, manzon Allah ya ce idan an kashe shi mutuwar jahiliya ce. Kaga wannan yake nuna maka muhimmancin niyya, tsaftan zuciya ga mutumin da ya tafi yaƙi. Sannan abu na biyu wanda ke zama wajibi akan soja shine duba sababin yaƙin da yake yi. Me ya sababin yaƙin da yake yi? Fi janibin din, ta gefen addini. Shi yasa manzon Allah ya ce litakuna kalimatullah hiyal ulya. Kada mu manta cewa manzon Allah ya hana kai biyayya akan abin da ya shafi sabon Allah. Saboda haka idan ka dubi sababin yaƙin shi kansa, ta ina za a gane sababin? Wani sababi ne ya dace sai an kara shi da Alkur'ani da hadisin manzon Allah. Idan an ce ku yaƙi waɗannan mutane, su waɗannan mutanen me suka yi? Babu shakka manzon Allah ya ce irin waɗannan mutane wajibi ne a yaƙe su, magana ta ƙare. Saboda haka za ka yi yaƙin ne saboda maganar manzon Allah, saboda wannan yaƙi manufarsa ta dace da umarnin Allah da na manzon Allah. Amma ba wai kawai an ce je ka yaƙi sai ka tafi ba, ka ma san manufar yaƙin ba. Akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misalin su shine hadisin Abdullah bin Mas'ud, hadisin Abdullah bin Mas'ud wanda shi ke nuna mana la nusrata lil bilad walau alal batil. A ce zaka taimaki ƙasar ka ko da ƙasar ba akan gaskiya take ba, wannan bai dace da karantarwar musulunci ba. Ka'ida ne sai abin da aka ma umarni yaƙin ya dace da tsarin da Allah ya ce a yi, haka nan manzon Allah, to babu shakka wannan yaƙi halal ne. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masalul ladhi yu'inu qaumahu ala ghairi al, misalin mutumin da zai taimaka wa mutanansa alhali ya san ba akan gaskiya suke ba, ka masali ba'irin taradda fi bi'irin, kamar raƙumi ne ya fada a rijiya, fahuwa yanza'u minha bi dhanabihi, sai ya kama wutsiyar wannan raƙumi yana fisga, yana ganin wai zai fitar da shi. Manzo Allah ce ba zai iya ba, saboda halaka ce ta sami wannan, kana ganin zaka iya cetonsa. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 5117, da Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6575.
Wannan shine ƙarshen jawabin da malam ya game da dukkan wanda ya fita yaƙi da niyyar kare wata ƙasa ko kuma kare wata ƙungiya, ko shakka babu ya mutuwa mutuwa jahiliya. Ko shin menene ra'ayinku game da wannan jawabi da malam ya yi? Shin ko menene fa sojojin Najeriya da kwamanda zai ba su umarni su je su afka wa wata ƙasar ko su afka wa wata al'umma domin ƙwato mulki a hannun wasu don a kafa ƙungiya, wato mulki ta demokuraɗiyya wanda ba ta musulunci ba?
Lalle ko shakka babu musulunci na tsaka mai wuya, ko kuma musulmai na tsaka mai wuya cikin wannan yanayi. Shin menene fatawan malamai ga dukkan sojan da za to tilasta ta domin ya je kaddamar da wannan yaƙi ba a san ransa ba? Duk wanda ya kashe a wannan yaƙi, shin ya yi laifi ko bai yi laifi ba? A gefe guda kuma, Dr. Mansur Sokoto ya yi wasu wani yankakken rubutu game da abin da ke afkuwa a ƙasar Nijar, a inda yake cewa jamhuriyar Nijar 'yan uwanmu ne, ba mu da makauta masu son zaman lafiya kamar su, don me za su zamu wato ainihin goyi bayan a yaƙe su, da me kuma za mu tsira idan an yaƙe su? Wannan shine jawabin Dr. Mansur Sokoto a shafinsa da ya yi a kafar Facebook a bayan minti 38 da yin wannan jawabin nasa. A gefe guda kuma, Amurka za ta kwashe jakadunta daga ƙasar Nijar. Wani jirgin Italiya da ya sauka a Rome ranar Laraba bayan kwaso 'yan ƙasar daga Nijar. Amurka ta sanar da shirinta na kwashe jami'an ofishin diflomasiyya daga Nijar biyo bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar a makon jiya. Tuni dai aka kwashe ɗaruruwan 'yan ƙasashen wajen daga ƙasar. A ranar Lahadi ne masu zanga-zanga suka kai wa ofishin jakadancin Faransa hari. Jagoran juyin mulkin Abdurrahman Tchiani ya yi gargaɗin katsalandan daga ciki ko kuma wajen ƙasar. Wannan na zuwa ne lokacin da aka ci gaba da zaman ɗarɗar a yankin yammacin Afirka, a inda ƙungiyar ECOWAS ke ci gaba da barazanar ɗaukar matakin soji matuƙar ba a saki Bazoum ba zuwa nan da kwana 6 ga watan Agus. ECOWAS ta sanya wa Nijar takunkumai na tafiya da kuma na tattalin arziki. Nijar, wadda ke samar da makamashin uranium, kuma babbar hanya ce da 'yan cirani ke bi daga arewacin Afirka da kuma sauran gurare. Kakakin Majalisar Cikin Gidan Amurka ya ce duk da kwashe wasu ma'aikatan da za su yi, amma ofishin jakadancin da ke Yamai zai ci gaba da kasancewa a buɗe. Mun damu da halin da mutanen Nijar ke ciki da kuma alaƙar mu da su, kuma muna tattaunawa ta fuskar diflomasiyya matakai daban-daban, in ji Miller. Amurka ita ce tafi baiwa Nijar kayan agaji da kuma taimakon wato tsaro, kuma a baya ta yi gargaɗin juyin mulki zai iya janyo dakatar da ayyukan haɗin gwiwa da take da su. Faransa, wata ta yi wa Nijar mulkin mallaka, da Tarayyar Turai duk sun sanar da daina taimaka mata ta hanyar kuɗi da kuma kayayyakin cigaba. ECOWAS ma ta sanya mata takunkumi, wato takunkumin hulɗar kasuwanci ko kowace iri, tare da kulle duk wani abin mallakar ƙasar a babban bankin yankin. A wani bayani da ya yi a gidan talabijin a ranar Laraba, Janar Tchiani ya ce sabuwar gwamnatinsu ta yi watsi da su waɗannan takunkumai ba za su, wato wannan sabuwar gwamnatin ta yi watsi da duk abin da za su yi domin wannan takunkuman da aka sa musu ba za su yi musu barazana ba. Masu zanga-zangar Nijar da ke fatan ganin Rasha ta shigo cikin lamarin, domin a gefe guda Nijar ɗin ta buƙaci Rasha ta shigo cikin wannan lamari domin ta taimaka masu. Ya bayyana waɗannan takunkumai a matsayin na son rai da rashin adalci, kuma ana nufin a wulaƙanta dakarun sojin Nijar ne kawai, a mayar da ƙasar tamkar mara gwamnati. Shugabannin soji daga wato shugabannin soji da ke ɓangaren ECOWAS sun haɗu a Najeriya a ranar Laraba domin tattauna akan yadda za a ɗauki matakin soji, ko da yake sun ce irin wannan matakin shine zai zama na ƙarshe. Juyin mulkin nan da aka yi ya haifar da gagarumar zanga-zanga a kan Faransa, wanda ake son sauyawa daga ɓangaren ta zuwa ɓangaren Rasha, wadda tsirarin 'yan yankin tsakiyar Afirka ke ƙara ƙarfi 'yan shekarun nan. A ranar Lahadi, ɗaruruwan masu zanga-zanga suka taru a ƙofar ofishin jakadancin Faransa da ke Yamai, wasu na ihun suna cewa ran Rasha ya daɗe, ran Putin ya daɗe. Mutane masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, shin menene ra'ayinku game da wannan abin da yake wakana? Shin kuna ganin cewa wannan abin zai haifar da ɗa mai ido, ko kuna goyon baya a je a kai wa Nijar ɗin hari har sai an dada mulkin demokuraɗiyya? Idan kana goyon bayan a dada mulkin demokuraɗiyya, shin me ka amfana da shi a cikin mulkin demokuraɗiyya? Idan baka so mulkin soja ya dawo, shin me kake ganin ka cutu da shi a mulkin soja? Tsakanin mulkin soja da mulkin demokuraɗiyya, Wani mulki ne mutane suka fi samun kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa? Muna neman ƙarin bayanin ku a comment section, sai mun je ku yan uwa. Bisalam.